Ranar Talata na dawo daga kasuwar Bata, na biyo daidai Kiss Gadi, sai na tadda ana faɗa arna da musulmai. To ta inda muka ratso ɓangaren arnan ne muka ratso. A daidai sahun mu sai aka jijjife mu da kwalabe da dutsuna da katakwaye. Muka saukan muka gudu. Mai adaidaita sahun kuma ba adaidaita sahun nashi shi ma ya ware. Muka sauka dai da ƙyar muka shiga cikin Hausawan mu. Ana ta rigima, ana ta rigima dai muna cikin Hausawan mu, saboda cikin muna inda muke an samu a tsakiya. Mun bar wajen arna mun shigo cikin Hausawa, kuma inda za mu yi mu tafi gida nan kuma arna sun daɗe wajen, sai muka tsaya a tsakiya. To ana ta wannan ɗauki ba daɗin, sai da abin ya lafa ma'aikata suka fara fuffutowa, 'yan sandan gwagwarwa da suka fito suka fasa wajen aka tattarwatse, sai muka samu hanya. Mun taho za mu tafi gida. A hanya ta tohowa gida kawai sai aka wullo ana ɗaukan abubuwa, wannan a wullo wannan, wasu a ƙona, wasu in suka ga abin amfani daga daidai Hausa Road. Wannan in suka ga abu a ƙona, wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Ni abin da na ɗauka wani ɗan mitsitsin inji ne, ɗan ƙararrami ne.
Ɗaukawa kai garin yaya ka ɗauka?
Garin yanda na ɗauka, gida zan taho lokacin an gama yaƙin nan.
Eh, hawa zuwa kai ka ɗauka ko yaya? Ko wani ne ya baka shi?
Ba ɗauka ne ba. Ai an gama yaƙin ake ta wullo kayayyaki daga sama, wasu a ƙona. In ka ga abin da kake so sai ka ɗauka, kamar ya zama mallakin ka ake cewa.
To me hujjan ka kai na ɗaukawa?
Eh, hujjata ta ɗauka. Ai ba ni da ni babbar hujjata kawai dai yaƙin nan da aka yi, na ga an yi yaƙi an bar ganima.
To ya aka ka faɗa komar jami'an tsaro?
To ita dai ganima dai an san halakci. Dan a zamanin annabawa ma in aka yi yaƙi ana samun ganima. To da aka gama wannan yaƙin ni ma sai na ga ai ganima
Yanzu a zamanin wani annabin muke kenan?
Ai wannan ba zamanin annabi ba ne, zamanin Buhari ne, ko ba haka ba? Kuma sai na auna na gani a zamanin annabawa ma an ci ganima, ina ga Buhari.
Yanzu a me ka ɗau janareton?
Abin da na ɗau janareton a hannun fa na riƙo ɗan mitsitsi ne na gaya ma.
Ya aka yi aka kama ka da shi?
Yanda aka yi aka kama ni, na siyarwa da wannan bawan Allah. Ya siye shi 15 ban siyar mai ba, sai da muka je har 3,000. Sai na ce na sallama mai, sai ya ce min to dan Allah abokina mu je gida in ɗauko kuɗi in baka, yanzu ba ni da kuɗi. Na ce abokina ni fa kawai dama na siyar maka da injin nan ne, amma son samu a ce in je gida in dinga ɗan hutawa ne ma da shi, in dinga tuna ranan nan. Sai ya ce min a'a abokina an kama haka ai kamun bakin ciki kan na samu wani abu. Sai in ce to ba matsala ɗan gidana. Muka yi magana fa yanda ka san na sanya a da, amma ban taɓa ganin ya bai ranar. Ya buga mashin nawa bayan mashin. Tiryan tiryan muka tafi, ɗan bijilin sai ya tare mu. Sai muka nuna ai kai yayan mu ne, me da me muka mai daɗin baki ya sallame mu, ya ce to ku tafi. To da muka tafi abin da ya sa shi ma ɗan bijilin ya ƙyale mu saboda ya ga shi kaɗai ne, mu kuma mu biyu ne. Da muka yi gaba muka je ta bakin ofis ɗinsu, da suka ga suna da yawa, ai ko suka rirriƙe mu, dan har gora mun aka yi da na suma.